Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatin shi ta fi duka gwamnatocin baya samar da tsare-tsaren kawar da talauci. Sannan za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ɗage gudanar da zaɓukan da ta shirya gudanarwa a yankunan Najeriya saboda zanga-zangar nan ta EndSARS. Sannan za ku ji cewa an sake tashi baran-baran a zaman da ƙungiyar ASUU ta sake yi da ɓangaren gwamnatin tarayya. Sannan idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa Donald Trump da Joe Biden sun yi muhawarar ƙarshe gabanin zaɓen ƙasar ta Amurka. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, kocin ƙungiyar Arsenal Mikel Arteta ya ce hankalin shi bai tashi ba duk da sukar da Ozil ya yi. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron su daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa gwamnatinsa tana ƙoƙarin yaƙar talaucin zahiri da kuma baɗini. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a jawabin kai tsaye da ya yi wa 'yan ƙasa a daren ranar Alhamis. A cewarsa, gwamnatinsa ta ɗauki matakai da ƙirƙirar tsare-tsare wanda aka yi musamman don ci gaban matasa, mata da wanda abin ya shafa a cikin al'umma. Sannan ya ce wannan na daga cikin babban tsarin gwamnatin shi na ceto 'yan Najeriya miliyan 100 daga kangin talauci nan da shekaru 10 masu zuwa. Sannan ya ce gwamnatin shi ta ƙirƙira hannun jari na naira biliyan 75 domin samar da damammaki ga matasa da masu ƙanana da matsakaitan masana'antu, wato MSME, wanda aka fi sani da Survival Fund. Sannan ya biya kuɗin albashin watanni 3 na ma'aikata 100,000 na ƙanana da matsakaitan masana'antu, biyan kuɗin rajista ta CAC ga mutane 250,000 da makamantansu. Shugaba Buhari ya ci gaba da cewa wannan ƙari ne akan tsaruka irin su Farmer Money, Trader Money da Market Money, N-Power, N-Tech da ma N-Agro, waɗanda duka an tsara su ne domin matasa su amfana. A saboda haka ya yi kira ga masu zanga-zangar da su yi tunani akan irin ƙoƙarin da yake na inganta rayuwar matasa irin su. A sakamakon zanga-zangar EndSARS da ake ta yi a ɓangarorin Najeriya daban-daban, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce ta dakatar da zaɓukan da aka shirya. Hukumar INEC ta ba da sanarwar cewa ta ɗage duka zaɓukan maye gurbi har sai baba ta gani, kamar yadda jaridar The Punch ta wallafa a ranar Alhamis da daddare. A da, INEC tana da niyyar gudanar da zaɓukan kujerun majalisar dattawa shida da kuma 'yan majalisar dokoki tara a wasu jihohin da ke faɗin Najeriya. A cewar hukumar, za ta ci gaba da sa idanu ta ga yadda abubuwa suke kasancewa a duka jihohi da mazaɓun da za a yi waɗannan zaɓuka na cige gibi. Bayan haka, hukumar ta INEC za ta zauna da masu ruwa da tsaki wajen harkar zaɓe, sannan a yi wani zama nan da makonni 2 domin a sa sabon lokacin da za a yi zaɓen. Shugaban yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe na hukumar ta INEC, wato Mr. Festus Okoye, ya ba da wannan sanarwa a ranar Alhamis 22 ga watan Oktoban shekara ta 2020. Mr. Festus Okoye ya fitar da jawabi ne bayan wani taro da aka yi da kwamishinonin zaɓe 37 a birnin tarayya Abuja. Mazaɓun da za a yi zaɓen kujerar sanata su ne Bayelsa ta tsakiya da yamma, Cross River ta arewa, Imo ta arewa, Lagos ta yamma, sai kuma jihar Plateau ta kudu, sai kuma zaɓen majalisar dokoki da za a yi a Bakura, Ibaji, Kosofe, Obudu, Nganzai da kuma Bayo. Zaman da aka yi tsakanin ƙungiyar malaman jami'a na ASUU da gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ya ƙare ba tare da an samu matsaya ba.
Rahotanni sun yi nuni da cewa ɓangarorin biyu sun samu saɓani a game da hanyar da za a bi wajen biyan malaman jami'a bashin albashi da alawus ɗinsu. Gwamnati tana so ta biya malaman da ke yajin aiki albashin da aka hana su da kuma alawus ɗin EAA ta manhajar IPPIS da ASUU take adawa da ita. Ƙungiyar malaman jami'ar ta ASUU a ƙarƙashin shugabanta Farfesa Biodun Ogunyemi ta hakikance akan cewa malamai ba za su yi rajista da manhajar ta IPPIS ba. Charles Akpan, wanda ke magana da yawun bakin ma'aikatar kwadago da samar da aikin yi, ya shaida wa 'yan jarida an ɗage zaman sai ranar Litinin. Mr. Akpan ya ce dakatar da zaman da aka yi zai ba 'yan ƙungiyar dama su zauna su yanke shawara game da yadda za a biya su waɗannan kuɗi. Ana sa ran dai za a ci gaba da zama a ranar 26 ga watan Oktoba domin shawo kan yajin aikin. Gwamnati ta amince ta biya naira biliyan 40 da malaman jami'a suke bi bashi a matsayin alawus ɗin ƙarin aikin da suka yi tun watan Nuwamban shekara ta 2019. Daga cikin wannan kuɗi, gwamnatin tarayya za ta soma ba da naira biliyan kafin 6 ga watan Nuwamba. Jam'iyyar PDP ta shigar da karar shugaban majalisar wakilai Honorable Femi Gbajabiamila tare da Honorable Ephraim Nwuzi, dan majalisa mai wakiltar Etche Onuma a jihar Rivers, bayan 'yan majalisar PDP ta hada da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC sakamakon sauya sheka zuwa jam'iyyar APC da Honorable Nwuzi ya yi a farkon watan Oktoba. Dan majalisa Nwuzi ya sanar da sauya sheka daga jam'iyyar PDP a ranar Laraba, wato 7 ga watan Oktoban shekara ta 2020 a zauren majalisar, lamarin da ya haifar da hargowa tare da fusata jam'iyyar ta PDP. Ita dai jam'iyyar ta PDP ta shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke birnin Fatakwal a ranar Laraba. PDP na neman kotu ta tilasta wa Gbajabiamila ya bayyana kujerar Honorable a matsayin ta mai rabo, sannan ta umarci INEC ta janye takardar shahadar nasarar Honorable Nwuzi saboda sauya sheka zuwa APC ba tare da wani dalili ba. A cewar jam'iyyar ta PDP, Honorable Nwuzi ba shi da wani uzuri da zai fake da shi a matsayin dalilinsa na fita daga jam'iyyar. Amma da jaridar Vanguard ta tuntuɓe shi dangane da lamarin a ranar Alhamis, Honorable Nwuzi ya ce yana makale a jihar Lagos sakamakon zanga-zangar kawo ƙarshen rundunar SARS, inda ya ce har yanzu ba a sanar da shi an shigar da ƙararsa ba a hukumance. Cibiyar 'yan jaridu ta duniya ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta tabbatar da tsaro a gidajen yaɗa labarai da 'yan jaridu sakamakon hare-haren da aka kai kan kafofin yaɗa labarai guda biyar a birnin Legas da ke kudancin ƙasar. Tashar RFI Hausa ta ruwaito cewa shugaban kwamitin cibiyar da ke Najeriya wato Kabir Yusuf ya yi mummunar suka kan hari da kuma lalata kadarorin kafofin yaɗa labaran da aka yi sakamakon zanga-zangar da ta rikide ta zama tarzoma. Kafofin yaɗa labaran da abin ya shafa sun hada da jaridar The Nation da tashar talabijin ta Television Continental wato TVC da gidajen rediyon Radio Lagos da Echo FM da Traffic FM waɗanda aka cinnawa wuta. Yusuf ya ce sun amince da 'yancin gudanar da zanga-zanga da buƙatar neman kadi, amma kuma hari kan kafofin yaɗa labarai abin tada hankali ne da ba za su amince da shi ba. Gamayyar Feminist Coalition, ƙungiyar da ke kan gaba a shirya zanga-zangar EndSARS a Najeriya, ta shawarci matasa da su haƙura da zanga-zanga su zauna a gida. Cikin wata sanarwa da ta fitar a shafukan sada zumunta, ƙungiyar ta ce ba za ta sake karɓar wata gudunmawar kuɗi ba da sunan EndSARS, sannan ta buƙaci matasan da su bi dokar hana fita da aka saka a wasu jihohi. Ana kallon wannan sanarwar a matsayin abin da ka iya kawo ƙarshen jerin gwanon da matasa suka shafe kimanin makonni 2 suna yi a tituna, wanda kuma ya rikide zuwa tashin hankali da tarzoma a wasu jihohi kamar jihar Legas da Edo. Sanarwar na zuwa ne awa 5 bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci matasa su dakatar da zanga-zangar, yana mai cewa ci gaba da yin ta zai jawo wa tsaron ƙasa cikas kuma abin da ba za a amince da shi ba ne. Ƙungiyar ta ce ta tara kusan dalar Amurka 400,000 na gudunmawa daga sassan duniya wanda har yanzu ba a kashe akasarinsu ba. Ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Najeriya ya ce jami'ansa sun gana da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ranar Alhamis domin bayyana masa damuwarsu. Sai kuma labarin ƙetare, a inda aka gudanar da muhawara ta ƙarshe a tsakanin shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican da kuma abokin hamayyarsa Joe Biden na jam'iyyar Democrat kwanaki 11 kafin zaɓen ƙasar na Amurka. A muhawarar, Joe Biden ya ɗora alhakin asarar rayukan da aka samu a game da cutar coronavirus da kakkausar suka kacokam a kan shugaba Donald Trump a wani abin da ya kira sakaci da rayukan al'umma, ya kuma ce bai kamata ya sake komawa wannan kujera ta shugabancin ƙasar Amurka ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, Donald Trump ya caccaki abokin hamayyarsa ne da cewar zai ɓuya a ƙarƙashin inuwar cutar corona ya lalata tattalin arzikin ƙasar. Rahotanni dai sun nuna cewa a wannan karon muhawarar ta gudana ne cikin natsuwa ba kamar a lokacin baya ba. Sai kuma labarin wasanni, kocin ƙungiyar Arsenal Mikel Arteta ya ce babu abin da ya ɗaga mishi hankali kuma lamarin shi a natse yake, biyo bayan soke sunan Ozil daga cikin jerin 'yan wasa da za su buga wa ƙungiyar wasannin gasar Premier ƙasar Ingila, inda ya ce abin da ya auku ba shi da nasaba da ƙin yarda da ɗan wasan ya yi a rage mishi albashi. Arteta yana mayar da martani ne ga Ozil bisa kalaman da ya yi a ranar Laraban nan, inda yake bayyana takaicinsa kan abin da ya kira ƙarancin aminci bayan da aka shaida mishi cewa ba za a yi masa rijista don fafatawa a gasar ta Firimiya ba. Arteta ya ce matakin da ya ɗauka ba don ƙiyayya ba ne, illa saboda abin da ya shafi sana'ar ƙwallon ƙafa, yana mai cewa kowa na da 'yancin faɗin albarkacin bakin shi. To da labarin wasanni kuma labaran namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.